Ke ke ke. Yarinyar banza, yarinyar robi, sai yanzu kika ga damar dawowa bayan kin san tun ɗazu Balki tana jiran ki tayi wanka cikin gidan nan. O kin tsaya ma kallo na kike, bara ki sauke ruwan baki na. Tun ɗazu da kika tafi ɗiban ruwan ina kika tsaya sai yanzu kika dawo?
Yanzu na je fa, yanzu na da ba inda na tsaya.
Oke, ƙarya zan miki kenan. Ya mara mutunci sakarai. Kai. Balki! Balki!
Na'am.
Sai ki zo ga ruwan nan, sai yanzu ta ga damar dawowa. Ki zo ki ɗauka ki je ki wanka. Dalla matsa niki ban guri.
Sai yanzu kika damun kawo min ruwan da zan yi wanka, kin barin tun ɗazu ina jiran ki, kuma bayan kin sa akwai inda zan je? Sai ki ɗauka ki je ki ƙara ibo min.
Ya Balki, me yasa ba kya jin tausayi na? Kin san wahalan da na yi kafin ibo ruwan nan? Kin tuntsarar kuma yanzu kin ce sai na je na ibo miki, ba kya jin tausayi na ne?
Wani tausayin ki kike so na ji bayan kin san da ke da karya ba kuɗin maraba a gidan nan? Gashi, tashi ki je ki ɗauka ki ibo min wani. Ki tashi ki je ki ƙara ibo min ruwa na ce. Yarinya sai shegen taurin kan siya? Au sauke mun zaki a gabana bayan na gaya miki abin da zan yi da shi, ɗauka zaki ki kai mun bayan gida ai isasshiya.
Ai baki ci ta zama ba. Tashi zaki ki je ki wanke min kayan nan yanzu yanzun nan.
Gaskiya na gaji. Ki bari ɗan anjima in na huta don yanzu kaina na ciwo kuma yunwa nake ji.
Ban ga dama ba. Yanzun nan nake so ki tashi ki je ki wanke mun. Ko ba za ki wanke ba ne?
Ban ce ba zan wanke ba, na ce ki bari ɗan anjima in na huta. Yunwa nake ji yanzu.
Mama! Mama!
Na'am. Yaya? Me yake faruwa ne?
Mama, Fatima ne na tattaro kayan ce ta je ta wanke, ta ce min wai ba za ta wanke ba. Da na ce zan faɗa miki sai ta ce wai in faɗa ɗin mana, wai ke ɗin banza ke ɗin wofi.
Inna lillahi. Ni kika zaga?
Amira, sharri zaki ma?
Ni zan miki sharri? Haka ta faɗa mama.
Ƙarya kike munafuka, za ki iya zagi na, an tsotsa ga nonon uwa ta.
Wallahi sharri ne wallahi.
Ba ko uwa ma ta yi ta bani. Tashi. Tashi.
Gashi nan. Kwashe ki je ki wanke.
Tashi.
Kuma in kin dawo ga wasu na sama.
Ba za ki tashi ba?
A gidan nan.
Riga, tashi, tashi.
Mama, zuba mata ta kwashe ta je ta wanke.
Tashi, tashi tsaye. Eh, giya mara mutunci, riƙa.
Ni ce ta danna.
Kai.
Wai har a ce ta yi wanki a gidan nan mama ta ce ba za ta yi ba?
Gado na uwa. An tsotsa a nono.
In kika dawo kuma ga wa'annan duk sai kin zo kin wanke.
Wuce mu je ɗaki ki kwanta ki bacci.
Me yake damun ki Fatima, kin sa wanki a gaba sai kuka kike yi?
Mansur, ‘yan uwana suna azabtar da ni. Tunda mahaifiyata ta rasu shikenan. Dama mahaifina ne mai tsaya min. Shi ma tunda Allah ya masa rasuwa shikenan. Ba ni da wani mai tsaya min.
Ki haƙuri Fatima, ai komai na duniya mai wucewa ne ko?
Mansur, ba ni da dalilin dafawa. Ci nake ma kamar in gudu in bar gidan.
Wannan ba dabara ba ne. Ai bai kamata ki gudu ki bar gida ba ko? Duk rintsi duk wahala kar ki gudu ki bar gida. Ai ina ganin wannan abin da yake faruwa da ke ki ɗauka ƙaddara ce daga Allah.
Na gode.
Ki ci gaba da masu biyayya. Allah na gani kuma shi zai miki maganin abin. Ki kwantar da hankalinki ko? Bari in miki wankin su fita tsaf su bushe sai in raka ki gida ko? Yayi ko?
Ya kuwa jama'ar gari, sarki ya gaishe ku, ya kuma ya gaishe ku, ya ce a faɗa muku, ɗansa Yarima yana so zai yi aure, don haka garin nan duk budurwar da ta isa aure ana neman ta ƙofar fada. Don Yarima ya zaɓi wacce zai aura. Ya kuwa jama'ar gari, sarki ya gaishe ku, ya kuma ya gaishe ku, ya ce a faɗa muku, ɗansa Yarima yana so zai yi aure, don haka garin nan duk budurwar da ta isa aure ana neman ta ƙofar fada. Don Yarima ya zaɓi wacce zai aura. Ya kuwa jama'a gari, sarki ya gaishe ku, ya kuma ya gaishe ku, ya ce a faɗa muku bayan gaisuwa, ɗansa Yarima yana so zai aure, don haka duk budurwar da ta isa aure ana buƙatar ta ƙofar fada don Yarima ya zaɓi wacce zai so ya aura domin ta zama gimbiya a garin nan. Ya kuwa jama'ar gari, sarki ya gaishe ku, ya kuma ya gaishe ku.
Wallahi na san ni ce matan Yarima. Kai, ba ma ya ganna a sarauniya.
Kai, lallai. Wannan wanka haka kun yi kyau fa.
Da Allah?
Allah. Kai lallai. Ai wannan wankan da kuka yi dole ne dan sarki ya zaɓi ɗaya daga cikin ku.
To mama, ai ni zai zaɓa saboda na fi ta kyau.
Ƙarya kike, na fi ki kyau.
Ƙarya ne, na fi ki kyau. Ki dube ni ki gani, wallahi na fi. Ƙarya ne, na fi ki kyau. Ƙarya ne.
Ke dakata. Me ya haka? Wannan wanka da kuka ku zauna kuna ta wani musu. Bai kamata ba. Ku yi maza ku je dan kun san garin akwai 'yan mata. Kowa yana rububin ya je wannan, gara ku je ku samu.
To shikenan, haka ne fa.
Mun tafi. Shikenan mama, mun tafi.
Allah ya tsare. To me munafuka kike kallo na? Ba da maka tsaya kana magana da 'ya'yanka sai an sa maka ido. Ki sauri ki gama.
Don Allah yaran nan ku taimake ni ku tsallakar da ni wannan rami, tun safe nake nan na rasa wanda zai tsallakar da ni.
Lalle ma tsohon nan da rainin wayo kike. Kina ganin mu mun ci ado za mu je gun ɗan sarki ki tsaye da mu? Allah ya sawaƙe.
Don Allah ku taimaka min ku tsallaka.
Ke da Allah cin rufa mana baki. Ku irin wannan tsofaffin kun fiye takura da wannan dukun dukunin jikin naki zaki ce wani musallakar da ke sai wari kike yi?
Yaran nan, yaran nan, yaran nan.
Ke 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 ke, dawo dawo munafuka. Ina za ki je?
Ni ma zan je gurin ɗan sarki ne ko zai zaɓe ni.
Ɗan sarki ya zaɓe ki? Lallai, a hakan ɗan sarki zai zaɓe ki? A dafa ba romo a gashe ba mai? Wallahi ke sai dai ɗan sarkin kutare ya aure ki. Munafuka, wuce ki je ki mun aiki.
Mama, na gama aikin ne shi yasa ma za.
Je ki mun shara.
Mama, kin ga gidan nan fa a share.
Aikin san makauniya ce ni bana gani, wuce ki je ki mun shara. Munafuka, da ina kici ina ta gwagwarmaya abin da za ma ku ci shine zaki wuce sadaf sadaf ki fita. Wallahi ke da fita gidan nan na ji na gani, kuma wallahi in sake in fito kicin ɗin nan da kin fito. Ke! La ilaha illallah, yarinyar nan fita tai?
Sannu yarinya, ya Allah ki taimake ni ki tsallakar da ni wannan rami, tun safe nake nan na rasa wanda zai tsallakar da ni.
To gwaggo, bari in tsallakar da ke. Ba don saurin da nake ba zan je gurin ɗan sarki da na raka ki har inda za ki.
Yarinya, yanda kika taimake ni zan taimaka miki. Rufe idonki. To buɗe. Idan kin je, sunan ɗan sarkin Diskin da Riɗi. Kuma duk abin da za ki yi kar ki wuce la'asar. Don kina wuce la'asar wannan kwalliyan zai ɓace, za ki koma yanda kike da. Kina ji yarinya? Wannan kar ki manta fa sunan ɗan sarkin Daskin da Riɗi. Ki je maza kar ki yi latti.
Na ji insha Allah, na gode.
Ke, ko ba ki shiga layi, talaka kake kama na roka.
Assalam salam ɗan yaro, assalam salam.
Wace ce nan take mini assalam salam?
Salamatu ce take maka assalam salam.
Na ji naki suna yarinya, bani nawa suna.
Ban san ka ba ɗan yaro, ban san ka ba.
To baki san ni ba yarinya, koma da baya ki sha kuka.
Assalam salam ɗan yaro, assalam salam.
Wace ce nan take mini assalam salam?
Amira ce take maka assalam salam.
Na ji naki suna yarinya, bani nawa suna.
Ban san naka ba ɗan yaro, ban san naka ba.
To baki Sannu ba yarinya, koma da baya ki sha kuka.
Assalam salam ɗan yaro, assalam salam.
Wace ce nan take mini assalam salam?
Bilkisu ce take maka assalam salam.
Na ji naki suna yarinya, bani nawa suna.
Ban san naka ba ɗan yaro, ban san naka ba.
To baki san ni ba yarinya, koma da baya ki sha kuka.
Assalam salam ɗan yaro, assalam salam.
Wace ce nan take mini assalam salam?
Fatima ce take maka assalam salam.
Na ji naki suna yarinya, bani nawa suna.
Daskin dare ne ɗan yaro, daskin dare ne.
Ki shigo shigo yarinya, ki shigo da sauri ki sha madara.
Fatima, bismillah, ga madara ki sha. Fatima, kin yi dace cikin masu dace, kuma kin yi sa'a cikin masu sa'a. Kin yi zarra cikin mataye, kin yi kuma dacen samuna matsayin mijin aurenki.
Godiya nake ya ɗan sarki Abdulrahman mai martaba da karamci. Ina mai matuƙar farin ciki wanda bari taɓa misaltuwa ba, kasancewa ta mata a gare ka insha Allah.
Zan mutunta ki, zan kuma kyautata miki, kuma zan tausaya miki. Daga ƙarshe zan riƙe ki amana tsakanina da Allah.
Zan yi maka biyayya, zan kiyaye maka dukkanin haƙƙin da Allah Maɗaukakin Sarki ya umarce mu.
Masha Allah, Fatima.
Kuma duk abin da za ki yi, kar ki wuce la'asar. Don kina wuce la'asar, wannan kwalliyan zai ɓace, za ki koma yadda kike da. Kina ji, yarinya?
Fatima! Fatima!
Menene haka? Menene? Ku tsaya mana. Ya aka yi ne kun zo ko kuna ta mun kuka?
Bai zaɓe mu ba, ba mu ya zaɓa ba, wata macen ya zaɓa daban ba.
To nan asiri bai zaɓe ku ba duk kyan kun nan. Kai kai kai! La kai! Za a ce mutuwa aka kun shiru. Sai a ce ni na mutu.
Ki ga kyan mun nan, ki ga kayan da baban mu ya mun batun da wajen da muka saka ya zama na banza.
Yanzu za ku saurare ni ko ba za ku saurare ni ba? Ku ci gaban kun gaji kwa tsaya.
Ina so ku shiga lungu-lungu, Saƙo-saƙo domin ku je ku nemo mun me wannan warin takalmin duk inda take.
An gama, Yarima.
In Allah ya yarda, duk inda mai wannan takalmi take a cikin wannan karkara tamu, za mu nemo maka ita da izinin Allah.
Allah ja zamaninka. Wannan mai takalmi, duk saƙon da take a cikin wannan karkara, duk lungun da take, sai mun saka suta.
Allah ya ƙara ma lafiya. Yarima ɗan sarki, Yarima mai jiran gado.
Fati?
Mansur.
Fati? Lafiya lau. Lafiya lau. Na kika shiga ne jiya ina ta neman ki ban ganki ba. Yanzu ma haka fa take gani sauri nake in je bakin rijiyar saboda ba taho tare.
Albishirinka.
Goro.
Na ci wannan gasar da ɗan sarki ya saka. Kwanan nan zan zama mata a gidan Yarima. Ni ma in huta da wannan ƙuncin wahalan da nake ciki insha Allah.
Ashe duk sanda nake miki Fati ba kya gani? Za ki auri wani ba ni ba?
Mansur, dama kana sona shine baka faɗa min ba? Da na san kana sona ai barin je wannan gasan da ɗan sarki ya sa ba. Gashi kuma na mishi alƙawarin aure. Ka yi haƙuri, Mansur.
Allah sarki, ke ba rabona ba ce.
Ina fata dai baka ji haushi ba ko?
Da ki ɓata ma rai ba. Za mu ci gaba da zumuncin mu kamar yadda muka saba. Allah ya ba ku zaman lafiya. Bari in ɗau miki ruwan mu tafi ko?
Mama, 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 kun san abin da yake faruwa kuwa? Ashe Fati kullum ɗakin saurayi take zuwa suna iskanci?
Subhanallahi. Fatin?
Eh.
Ai na daɗe da sani, kawai na yi shiru ne don kawai ka a ce na yi gulma.
Eh, mama, yau na ganta da idanuwa na ta shiga wani ɗakin wani ƙaton gardi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Shi yasa mama na ga tana ta haske, ashe farin nata ba na Allah da Annabi ba ne.
Aiko wallahi Fati in dai ciki ne da ita za ta ci ubanta cikin gidan nan. Abun kunya da za ta je ta janyo min kenan a gari, ina iya bakin ƙoƙari na kan tarbiyyar yarinyar nan.
Gashi nan. Sai da na faɗa miki kullum kullum ina faɗa miki mu kore ta mu huta da jaraba, to ga abu da ta kwaso mana.
Ta kunso.
Lallai kuwa.
Kai ya sa. Amma wannan yarinya wallahi ta cuce ni. Kullum ina ƙoƙari kan tarbiyyar yarinyar nan, amma abin da yarinyar za ta janyo min kenan cikin gari.
Ta dai shi nan kin gani, kullum dama ina faɗa miki ki komai da ita garin su sai ki ce ba haka ba. Gashi nan ai.
Khadija, yanzu abin da yarinyar nan za ta mana kenan cikin garin nan?
Na yi sallama ba ku amsa ba, me na yi kuma?
O tambaya ma kike? Me ma baki yi ba? Yar iska, zaki je ki ja mutane abin kunya a gari.
Me ya faru?
Bari in ga miki, wallahi daga yau kin daina fita gidan nan, ba sai kin fita zaki je ki iskancin ba, to kin daina fita.
Ayyo dubinki ya cika dama, ashe kullum idan an aike ki ɗakin Mansur kuke zuwa kina iskanci ya ga dama? To yau asirinki ya tono.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wallahi mama sharri aka mun.
Wallahi an yi abun kunya. A garin nan saboda ke kowa sai da ya tsane mu, kina wani abu kamar wata mutumiyar arziki, yar iska kawai. Mama, wallahi shari a
Kai rufe mun baki, munafuka mara mutunci. Ba wani sharri. Ni ba mamanki bace, kar ki sake ce mun mama dan ni ban haifa yar iska ba. Kin ji na gaya miki, ki je can kabari ki nemi mahaifiyarki. Kun san me nake so da ku?
A'a.
Dan Allah dan Annabi ku ɗauke ta ku rufe min ita cikin ɗakin can, wallahi sai kin yi kwana da kwanaki baki fita gidan nan ba. Ina sai kin fita zaki je ki iskancin, to ai bara ki fita ba. Ku je ku kula.
Tashi, tashi. Tashi mu je mana.
Ija.
Allah ya taimaki mai martaba. Allah ya ƙara wa Yarima lafiya. Mun shiga cikin karkara, ba inda ba mu kewaya ba, lungu da saƙo. Amma ba mu samo wadda wannan takalmi ya mata ba.
Haka yake, Allah baka nasara. Wani abin al'ajabi, daga wacce takalmin ya yi mata yawa sai wacce mata kaɗan. To wai shin ma wannan ya ko ba 'yar aljana ba ce?
Da alamun ina ganin haka, amma kuma koma wace ce ita, sai na nemo ta da kaina, don idan ban samu wannan yarinyar ba, ba zan yi aure ba har abada.
Allah ya huci zuciyar mai martaba. Ko aljana ce, in Allah ya so ya yarda, nan ba da jima ba za ka cimma burinka, za a same ta.
Kun san abin da nake so da ku? Ku je ku shirya mun farar godiyata.
An gama.
Zan fita da kaina, zan je neman matata.
An gama Yarima, Yarima ɗan saraki, suka riba kai farin banza ba. Kai sarki baban ka fari, Yarima mai jiran gado. Allah ya ƙara martaba.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikumus salam.
Da akwai 'yan mata a gidan nan ne?
Akwai 'yan mata zuƙa-zuƙa guda biyu.
To Yarima yana nan a ƙofar gida. Ya ce su fito su gwada takalmi, duk wanda ya sa Allah ya mata daidai ita ce matarsa.
Yarima? Kai alhamdulillahi Allah mu Kuna ina?
Ai azama, ai azama.
Ku fito, ku fito da Allah, arziki har gida ya zo mana. Yarima ya zo yana neman ku.
Yarima? Wani Yarima?
Yarima dai. Ya zo, duk wacce ta je ta gwada takalmi ya mata daidai ita zai aura. Ku tafi.
Yana ina?
Yana ƙofar gida. Arziki ya zo mana har gida, kun zauna. Kai alhamdulillah.
An gaishe da Yarima.
Sarki ya gaishe. An gaida 'ya'yan talakawa.
Wallahi ba zan taɓa buɗe ki ba sai yunwa da kishirwa ya kashe ki cikin ɗakin nan. Munafuka.
Yarima ya gaishe ku. Kowace a cikinku za ta gwada wannan takalmi. Idan har ya mata, to ita ce za ta zamanto gimbiya a cikin wannan gari. Za ta zamanto matar Yarima. Don haka, ke ki zo ki fara gwada mu gani.
Yarinya zuwa gwada, Allah ya ba da sa'a.
Tura kafar mana ciki.
Azama a gwada sa'a yarinya.
Iya kafar kenan?
'Yan mata, koma da baya baki ake nema ba.
Yarinya koma baya.
Yarinya koma da baya ki sha kuka.
Ke sai ki taho ko? Yawwa, sa ƙafa.
Ya shiga.
Ya shiga shi kenan?
'Yan mata, ki koma da baya, ba ki ake nema ba.
Ya mun ni ce.
Yarinya cike.
Ya shiga ni.
Ke tafi mana.
Da wace kafar ki kamar sawun giwa ki ce ke ce ke ce.
Ba ke Yarima yake nema ba.
Kafar gi. Kai.
Yarima ɗan sarki Abdulrahmanu. Gashi mun zo wa'annan 'yan mata duka guda biyu sun gwada, babu wadda takalmi ya shiga kafarta. Bisa ga dukkan alamu ba wannan gidan ba ne, sai dai mu gwada a gida na gaba. Allah ya taimaki Yarima.
Assalam salam ɗan yaro, assalam salam.
Wace ce nan take mini assalam salam?
Fatima ce take maka assalam salam.
Na ji naki suna yarinya, bani nawa suna.
Daskin dare ne ɗan yaro, daskin dare ne.
Shigo shigo yarinya, ki shigo da sauri ki sha madara.
Tabbas nan ne gidan. Wannan yarinyar da take wannan wakan, a shiga a fito min da ita, ita nake nema.
An gama yallaɓai, Yarima ɗan sarki.
Assalam salam ɗan yaro, assalam salam.
Ku je da ita.
Wuce wuce. Yarima ya amsa. Yarinya za ki gwada wannan takalmi. Idan ya miki, ke za ki zamo gimbiya a cikin wannan gari, matar Yarima. Don haka zo ki gwada.
Yani ya gwada sa'a.
A gwada sa'a yarinya.
Ai takalmi ya zauna a kafa. Yarima, Takalmi ai ya zauna.
Yarima ga matarka.
Tabbas ita nake nema.
Kin fa dace.
Sai ki kasance a cikin farin ciki, ki yi murna ki shewa. Yawa har duniya ta daɗe. Ku kuma ku yi tarafka kuka har a tashi kiyama. Ku yi ta kuka har a tashi kiyama. Yawa. To ku je. ‘Yan mata sai a yi ta kuka har duniya ta daɗe. Wuce.
Sai mu tafi yarinya.
Wuce gimbiya.
Wuce mu tafi.
Ta kawo ka lafiya Yarima. An gaishe ka Nasiru.
Farar mace alkyaban mata.
Gimbiya ta gaishe ka Nasiru. Ka fito a cikin baƙin littafi sai a ɗaukar dara.
Idan talaka guba, ai haƙuri talakawa.
Idan talaka guba, gimbiya ta ansa talaka.
Farar mace alkyaban mata.
Farar mace alkeban mata.
Gimbiya ta amsa, gimbiya ta amsa.
Gimbiya tana muku ban kwana.
Sai ai ta haƙuri gyatuma, haka Allah ya yi. A ɗauki ƙaddara, ‘'yan mata a gaishe ku, gimbiya ta amsa.
Farar mace alkeban mata. Idan talaka guba.
Gimbiya ta gaishe ku kuma ta amsa gaisuwarku. To a ɗau ƙaddara, haka Allah ya ƙaddara, dare ɗaya Allah kan yi bature.
Farar mace alkeban mata.